Ne a ƙasar Thailand, inda 'yan sanda sun kama wani yaro ɗan shekara 14 da ake zargi da buɗe wuta da wato da bindiga a cikin wani babban kanti a birnin Bangkok. Mutane akalla uku sun rasa rayukansu yayin da huɗu suka jikkata. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ƙarar harbe-harben ya fara ne da misalin ƙarfe 4:20 agogon can, wato ƙarfe 9:20 agogon GMT, a cibiyar kasuwanci a gundumar Pathumwan ta birnin, a cewar rahotannin jaridun ƙasar ta Thailand. Ana iya ganin masu sayayya a cikin rukunan shaguna na Siam Paragon na faman guje-gujen ficewa bayan da suka ji harbe-harben bindiga babu ƙaƙƙautawa. Ɗaya daga cikinsu ta bayyana wa BBC yadda lamarin ya faru.
We see all the people run, run, run. We don't understand why it happened. And so we go after them.
Ta ce mun ga mutane na ta guje-guje, ba mu fahimci me yasa hakan ke faruwa ba, don haka sai muka bi bayan su. Daga bisani sai muka ji ƙarar bindiga. Mun tambayi wasu mutane, sai suka ce mana akwai wani ɗan bindiga da ya kutsa cikin wurin, ya kuma ruga zuwa hawa na ɗaya. Har yanzu ba a samu damar kama shi ba. Daga nan sai muka toshe ƙofa.
And we block the door, all the door we block.
Lokacin da 'yan sanda suka isa wajen, sun samu nasarar karɓe makamin ɗan bindigar, amma mutane da dama ne harbin ya sama. Sun kuma tabbatar da cewa ɗan bindigar saurayi ne mai shekaru 14 da ya fito daga wata makarantar da ba ta da nisa daga rukunan shagunan. Amma kuma har yanzu babu wani tabbaci kan dalilan da suka sa shi aikata wannan ta'asa. Motocin ɗaukar marasa lafiya sun yi ta faman kutsawa ta cikin cunkoson ababen hawa da ya ƙaurin suna a wannan yanki na birnin Bangkok don garzayawa da waɗanda harin ya rutsa da su zuwa asibiti. Firaministan ƙasar ta Thailand ya aike da saƙon taya alhini da ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda suka mutu ko jikkata. Rukunan shagunan ɗaya daga cikin wuraren da aka fi zuwa sayayya ne a ƙasashen yankin Asiya, kuma fitaccen wurin sayayya ne a birnin da yake da gwamman irinsu. Wuri ne kuma da a koda yaushe ke cike da hada-hada, kuma galibi baƙi 'yan yawon buɗe ido na ƙasashen waje na zuwa. Hararen bindiga abu ne na ba kasafai ba da ke faruwa a ƙasar ta Thailand, duk kuwa da cewa masu mallakar bindiga na da yawa a yankin. A watan Oktobar shekarar da ta gabata ne wani tsohon jami'in ɗan sanda ya hallaka akalla mutane 37, akasarinsu ƙananan yara, a wani harin bindiga da na wuƙa a wata cibiyar kula da ƙananan yara a lardin Nong Bua Lamphu a arewa maso gabashin ƙasar ta Thailand. A shekarar 2020 ne kuma wani jami'in soja ya hallaka mutane 29 tare da jikata gwammai a birnin Nakhon Ratchasima.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.